Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkamu da sake kasancewa a daidai wannan lokaci. Ga mu ɗauke da wata sabuwar tafiya mai inganci, wato sabon littafi na marubuciya Amira Adam mai suna Baƙar Daula. Wanda ni Abba Apex zan fara karanto muku shi yanzu yanzun nan da izinin Allah. Da fatan za ku nishaɗantu da wannan littafi domin kun san marubuciya Amira Adam ba dai baya ba. Amma idan dai wannan ne zuwan ku na farko wannan channel ɗin tamu, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a koda yaushe. Baƙar Daula. A duk lokacin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara wanzuwar halittar ɗan Adam a doron ƙasa, to ɗan Adam ko ya ƙi ko ya so akwai waɗansu abubuwa da suke yin jerin gwano a gangar jiki da ruhinsa. Inuwa wata aba ce da Ubangiji yake ƙaddara wanzuwarta manne a jikin kowane abu, walau mai rai ko kuma akasin haka. A koda yaushe tana bibiye da su, matuƙar bawa zai zuba maganarsa zai lura da haka. Kalmar ƙaddara kalma ce mai ɗauke da rassa guda biyu, walau ƙaddara mai kyau ko kuma kishiyarta. Ƙaddara abokiyar tagwaitakar inuwa ce, domin bawa baya taɓa sallakewa ƙaddararsa. Sanin haka ne ya sa na fahimci karin maganar Malam Bahaushe ta "Tun gini tun ran zane". Ta zauna daram kwatankwacin yadda ake ɗora ƙwarya a gurbinta. 10 ga watan 6 na shekara 1022, wato shekaru 1000 da suka shuɗe. Hankalinsa ya fi na kowane lokaci kaiwa matuƙar ƙololuwar tashi, yana tafe yana taku da sandarsa. Waziri da sauran muƙarraban cikin daular suna take masa baya, tamkar waɗanda saƙon mutuwa ya dirarwa, haka fuskokinsu suka fasalta saƙon da ke ƙunshe a cikin birnin zuciyoyinsu. Sarki Damina yana kai ɗora ƙafarsa kan jan dutsen da ke a matsayin matattakalar benen hawa tsauni tsidik, tsauni tsidik. Wani gajiyayyen talakansa ya dira a gaban shi cikin firgici da tashin hankali. Kuka yake tamkar hawayen idanunsa za su ƙare. Ya riƙo ƙafafuwan Sarki Damina ɗumauce yana faɗin, "Ya kai babban sarki, sarkin sarakunan duniya baki ɗaya, sarkin da yake share mana hawaye. Ka taimaka ka roƙar mana afuwa wajen sarauniya Shakundum. Yanzu haka ɗana Rabo yana can yana aman jini ta hanci ta baki, don mai ɗaki na naƙuda take jini ya ɓalle mata tana gangara." Tun bai rufe baki ba Sarki Damina ya daka masa razananniyar tsawar da sai da hantar cikinsa ta kaɗa. Yana shirin sake magana sarki ya fizgi takobin da ke maƙale a kafaɗar waziri kafin bawan ya yi wani yunƙuri, tuni ya sauke kansa a ƙasa. Da sauri wasu ƙattan dogarai suka ƙarasa wajen suka zube suna yi wa sarki godiya. "Godiya muke Sarki Damina mai masoya da yawa. Sarauniya Shakundum ta yi riƙo da hannayenka. Haushin zuciyarta ya gushe domin ta faɗa mana hanyar maganin samun lafiyar Yarima. Idan wannan bai wadatar da kai ba, ka yi mana umarni mu kawo maka wani, ko da a cikinmu ne ka sake datse rayuwarsa, matuƙar zai sanyaya zuciyarka." Bai tanka musu ba ya miƙa wa waziri takobin da ke ɗigar da jini. Har sun cicciɓi gawar bawan da kansa tuni ya samu matsuguni a gefen wata bishiya. Sarki ya dube su yana cewa a gaggauta ƙone gangar jikinsa tare da yaron nasa da ba shi da lafiya. Ita kuma mai ɗakinsa a zaro jaririn cikinta a kai wa babban dodo. Sannan a salwantar da gangar jikinta. Yana gama maganar ya haye kan tsibirin, muƙarrabansa suna biye da shi a baya. Kamar yadda yake farilla a wajensu, duk lokacin da za su shiga cikin kogon dutsen a yanzu ma sai da suka aiwatar, sai da kowannensu ya saka ƙanƙanuwar aska ya yanki gefen ɗan yatsan hannun shi.
Ya yarfar da jinin a jikin wani sassaƙaƙƙen gunki. Hannun gunkin ɗauke yake da kwari da baka. Daga bayansa an jingina masa takobi a jiki, kansa a sunkuye yake alamar ƙasƙantar da kai ga wani dungulmin kan mace da suka ɗora masa a gadon bayan shi. Sarki Damina ne ya fara yin gaba, sannan su Waziri suka rufa masa baya. Daga bakin shiga dutsen suka tsaitsaya don sun san ko karen hauka ne ya cije su, ba za su taɓa haure bakin ƙofar dutsen ba. Kai tsaye Sarki Damina ya kutsa ciki, sandarsa ta zame masa abokiyar tafiya. Daga tsakiyar kogon dutsen ya hangi wani boka mai zamani zaune. Ya hangi boka mai zamani zaune da wasu ƙananan tukwane a gaban shi, daga shi sai ganyen ayaba wanda ya yi makari don rufe al'aurarsa. Yau ba ranar zuwanka ba ce kamar yadda yake a bisa al'ada, me yake tafe da kai? Don na tabbata banza ba ta kai zomo kasuwa. Boka mai zamani ya faɗa yana karkatar da hankalinsa wajen Sarki Damina. Da tsananin izza da taƙama irin ta sarki yau ya sauke ta a gefe, ya fuskanci boka yana mai bayyana damuwarsa. Sarki Damina ya zube gwiwoyinsa kamar wanda ya aikata wani mummunan zunubin da yake neman gafara. Murya ɗauke da damuwa ya furta, ya kai boka mai zamani, lamarin halin da talakawanmu suke ciki tabbas fa tura ta kai bango. A yau mun wayi gari da samun ɓullar annobar haɓo a cikin gari fiye da tsammani. Babban abin da ya dugunzuma hankalina, abin bai tsaya iya waje ba, hatta ahalina na fuskantar wannan barazanar. A taimaka a roƙi Sarauniya Shakundum ta yafe mana duk laifin da wani ya taɓa, ta yafe mana tunda laifin wani baya taɓa shafar wani. Boka mai zamani ya miƙa masa busasshen hannunsa mai ɗauke da zaƙwa-zaƙon farata, taurin hannunsa tamkar busasshen katako, sannan ya ce, ina tukwicin ziyarar sarauniya gunki Shakundum kafin na san abin yi, domin sanin kanka ne tuni bakin alƙalami ya riga da ya bushe. Sai a lokacin Sarki Damina ya tuna da ƙoƙon tukwicin ziyara, cikin sake ƙanƙan da kai ya furta, Shakundum ta dafa aikinka, ta shiga lamuranka boka mai dogon zamani. Kaga ta kaka da kakanninmu, iyayenmu duk sun wuce sun barka, ya kai wannan boka mai dawwammamen ruhi da dogon zamani. A yi min afuwa bisa mantuwar da na yi, amma duk wani hukunci da Shakundum za ta yanke ni mai biyayya ne. Boka na gama jin haka ya miƙe ya tunkari bakin wata rijiya wacce faɗinta ya fi girman ƙaramin ɗakin. Yana zuwa ya fara tattaka matattakalar da ke cikinta ya shige. Shigarsa ke da wuya bakin rijiyar ya shafe tamkar ba a taɓa wanzar da komai a wajen ba. Yana shiga kai tsaye tunkari gunkin wata mace da ke tsaye da tulelen tsohon ciki a jikinta. Hannunta ɗaya tallafe da tsohon cikin, ɗayan kuma yana riƙe da garkuwa alamun ta kare kanta da shi. Sai da ya sunkuya ya miƙa gaisuwa sannan ya furta, ya ke Sarauniya Shakundum, ya ke mamallakiyar wannan daular. A yau na sake dawowa da neman yafiyar al'ummarki. Na tabbata kina saurare na kamar yadda kika daɗe kina jina. Hakika talakawanki sun dawo da wata buƙata domin a yau sun wayi gari da samun annobar haɓo. Shin wane taimako za ki yi musu? Hawaye ne ya ziraro daga cikin idanun gunkin. Boka ya ƙarasa kanga kunnensa a jikin ƙirjinta. Ya jima a haka sannan ya ɗago cike da girmamawa ya ce, tabbas zan isar musu kamar yadda kika buƙata. Ki ƙara haƙuri, nan ba da jimawa ba za ki dawo cikin ainihin halittarki ta zahiri. Za ki ci gaba da mulkar al'ummarki kamar yadda kika mulke su a ɗaruruwan shekarun da suka gabata. Komai ya zo ƙarshe tun da ke kika tabbatar min da haka. Sarauta da izzar mulki na baibaye da rayuwarki. Taɓewa da halaka tana ga maharba da mafarauta har ƙarshen rayuwarsu. Yana gama maganar ya juya jiki a sanyaye kamar kazar da aka jefa da gishiri. Yana taka matattakalar bene ɗaya rijiyar ta fara dawowa kamar yadda take da farko a wajen.
Kan shimfiɗarsa ta farko ya koma ya zauna, ya dubi Sarki Bala, sarki yana faɗin, "Ta faru ta ƙare." Da sauri sarki ya katse shi da cewar, "Allah ya sa ba laifin mu ba ne ya sake hawa." Boka ya ce, "Ka buɗe kunnenka da kyau ka saurari abin da Shakundum ta gaya min game da ku." Boka mai zamani ya faɗa fuska babu walwala. Shiru sarki ya yi yana sauraron boka. Ya ce, "Tabbas sarauniyarmu Shakundum ta sake dawowa kamar yadda ta faɗa a lokacin da numfashin zai ɗauke." Baki na rawa sarki ya katse boka da cewar, "A ina aka wanzar da ruhinta? A wane yanki ne mu sa a kawo mana ita? Idan ta kai bangon duniya, na rantse da tsabibancin sarauniya da izzar mulkina, sai na sa an ɗauko ta a faɗin duniya." Boka ya bushe da wata iriyar mahaukaciyar dariya har yana birgima a ƙasa tamkar jakin da yake birgima a cikin sahara. Sarki sai da ya fusata ya doki ƙasa da tafin hannunsa, sannan boka mai zamani ya koma kan buzunsa ya furta, "Haba Sarki Damina, ai duk gaggawar ungozoma ai ta bari a haihu. Haka duk mai niyyar yin sammako ya bari duhun dare ya gifta. Sarki Damina, akwai gagarumar matsala. Kamar yadda duk faɗin garin nan babu wanda ya taɓa gani ko jin sautin sarauniya Shakundum sai ni. To tabbas a wannan karan ko ni ba ni da masaniyar a ɓangaren da wannan sabuwar sarauniyar take. Babban abin baƙin cikin ma waɗanda suka salwantar mana da ruhinta a cikin halittar sarauniya ta sake wanzuwa." Tun bai ƙarasa magana ba jikin Sarki Balarabe ya fara rawa. Jikin Sarki Damina ya fara rawa kamar wanda ake kaɗawa gangi. A fusace ya miƙe tsaye yana huci tamkar kumurcin macijin da ke tsaka da fusata. A fusace ya furta, "Boka mai zamani, kana nufin sarauniyarmu ta ɓullo daga cikin zuri'ar maharba da mafarauta ne?" Boka ya jinjina kai yana faɗin, "Ba hasashe ba ne Damina, domin Shakundum ta tabbatar mini kuma kai shaida ne ba ta taɓa yin ƙarya ba. Ta ba ni muhimmin saƙo gare ku na farautar maharba a ko'ina suke a faɗin duniya. Sai dai babban tashin hankalin, ta yi alƙawari ba za ta sake magana ba har sai na sada ta da ainihin ruhinta." A sanyaye Sarki Damina ya furta, "Turƙa shi, ana dara ga dare ya yi. Bayan wannan ina tafe a kan buƙatar Yarima Nomau. Babban boka, lamarin ciwon yaron nan a kullum ƙara ta'azzara yake. A da muna haɗa shi da 'yan mata ɗaya zuwa biyu a rana, amma yanzu har ta kai ga mata biyu ba sa iya yi mai. Ka fi kowa sanin shi kaɗai na mallaka, kuma har abada ba zan sake haihuwa ba. Idan na tuna ba ni da magaji, lamarin na sake dugunzuma hankalina. Boka mai zamani. Boka mai zamani ya hura ƙasar gabansa, nan take wata 'yar ƙorama ta bayyana a wajen. Sai da ya barbaɗa wani garin magani sannan ya zura hannunsa ya wara sau haɗe da rintsa idanunsa tare da fara karanta wasu irin ɗalasiman tsafi. Ƙirjin Sarki Damina banda bugawa babu abin da yake yi saboda fargabar abin da boka zai sanar da shi. Boka mai zamani ya jima a haka sannan ya buɗe idanunsa yana kallon Sarki Damina haɗe da furta, "A koda yaushe maganar ɗaya ce, kamar yadda na sanar maka, Yarima Nomau ba zai taɓa warkewa ba matuƙar bai sadu da inuwar wannan macen da nake gani a tattare da shi ba. Tabbas zai warke, sai dai ba zan taɓa ce maka ga wa'adin lokacin da zai ɗauka a wannan tuburewar ba. Na ga haske jingine da su daga inuwar yarinyar nan, na ga akwai rabuwa tsakani, sai dai ka fi kowa sanin yadda aka yi aka sami Yarima Nomau. Don haka idan har ya samu rabo da wannan yarinyar, da ko 'yar da za su haifa dole zai zama mallakin babban dodo ne. Idan ba haka ba duk daren daɗewa za su zama masifa a cikin daular nan. Kuma wannan hasken ba komai yake bayyana mini ba illa kusantowar warakarsa, don na lura akwai yiwuwar samun waraka nan ba da jimawa ba." Ajiyar zuciya sarki ya yi, don tun da yake zuwa wannan kogon bai taɓa jin labarin da ya faranta ransa kamar wannan ranar ba. Ya dubi boka ransa kamar na Na wannan ranar ya dubi boka fuska ɗauke da murmushi ya furta, "Ya kai babban malamin madogaranmu, shin zan iya sanin wace ce yarinyar nan kuma a wane yanki take?" Boka mai zamani ya girgiza kai yana cewa, "Lamarin Yarima Nomau ya wuce duk yadda kake tsammani. Da gani har bokayen duniya babu wanda yake da wannan amsar. Don haka ina mai baka shawarar kar ka wahalar da gangar jiki da ruhinka akan abin da babu takamaiman amsa." Wani hanzari ba gudu ba. Daga bayan wannan inuwar na hango wata baƙar ƙura wacce take lulluɓe sararin samaniya, sai dai ni kaina ban fahimci wace irin ƙura ba ce, don wace iri ce ina fatan za ta zame mana alkhairi. Sarki Damina ya miƙe ya fara zagaye cikin kogon dutsen, sai da ya zagaye boka mai zamani sannan ya ce, "Wannan ba zai zame mana matsala ba, domin mun dogara da sarauniya Shakundum da babban dodo, na tabbata za su kawo mana waraka a rayuwa. Yanzu wane irin magani ta ba mu wanda za mu aiwatar da mu da al'ummarmu?" Boka mai zamani ya ƙarasa ya miƙe bakin rijiyar ya miƙa hannu ciki, nan take ruwan cikinta ya kawo har sama, sannan ya ɗibi ruwa da ƙoƙo ya miƙa wa Sarki Damina yana faɗin, "Wannan ruwan a je a zuba shi a cikin kogon ɗan bille, duk wanda wannan annobar ta same shi ya ɗauka ya sha, kai ko da ba ta kama mutum ba zai iya wanka domin ya yi rigakafi. Wannan ce iya maganar da ta umarce ni na sanar da ku, don haka za ka iya tafiya, ya sarkin sarakunan duniya." Sanin ƙa'ida da dokar sarauniya ya sa sarki bai Musa ba ya miƙe ba tare da ya furta ko da kalma ɗaya ba, har ya je bakin ƙofar ya ji muryar boka yana faɗin, "Kada ka manta a kai wa babban dodo mai tsohon ciki biyu da idanun dattijai biyu." Gyaɗa kai kawai sarki ya fice daga kogon dutsen. Garin Dabur. Daga cikin bukkar da nake kwance ina bacci na fara jin hayaniya sama-sama. Ina yunƙurin tashi na ji muryar mahaifiyata ta karaɗe majiyar sautina da cewar, "Yau wace baƙar rana muke gani da yammacin haka? Ya abar bauta, kada ki fushi da wannan mummunan zunubin domin ba mu da sa hannu a ciki. Abin bauta, ka hukunta masu wannan zunubin da gaggawa don sun cutar da 'yar tsintuwar da bata ji ba bata gani ba." Ihun da Kandala take jerawa ne ya sa ni na fito, saboda duk wanda ya ji kukan nata ya san ba na lafiya ba ne. Jikina ne ya ɗauki tsuma sakamakon ganin halin da take ciki kace-kace da jini. A gefe ɗaya mutane daga jinsin maza da mata sun yi carko-carko a kanta suna kallon halin da take ciki. A gabanta na tsuguna, raina ya kai ƙololuwar ɓaci, na dube ta fuska babu walwala na furta, "Waye miki haka, Kandala?" Ilahirin jikinta rawa yake, don haka na kama hannunta na haɗa su da nawa. Na sake furta, "Babu abin da zai faru da ke, ki gaya min, waye miki haka?" Cikin yanayin azaba ta furta, "Ban san sunansa ba, amma na ji wasu suna ce masa Barde." Ban jira ragowar maganar ta ba saboda tun farkon ganin halin da take ciki shine mutum na farko da ya fara faɗo min a rai. Saboda sanin hali ya fi sanin kama. Barde riƙaƙƙen ɗan akuya ne, baya iya kwana 2 ba tare da ya kusanci walau macen bil'adama ko dabba ba. Ina miƙewa na riski muryar goga ya fara fito yana busa ƙaho wanda yake alamantawa sauran 'yan uwa na nesa da na kusa akwai fita ta gaggawa. Kafin ya gama busar da yake tuni gidanmu ya cika danƙam da sauran 'yan uwa maharba da mafarauta. Kowanne yana tafiye cikin shirin dawa. Daga ɗaya bayan ɗaya na kalli kowannensu yana jiran umarnin da zan bayar. Ji ne shiru ya sa Goje ya ɗaga gorarsa sama da hannu ɗaya, ɗaya hannun mai riƙe da kwari da baka ya sauke ya fara zabga mini kirari. Kirari yake min ba ji ba gani yana cewa, "Ɓurgu ce da kanta ba aike ba, mace mai kamar maza ko cikin maza sai an tona.
Cau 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 ƙurungu mugun kifi, sa'a a dawa sa'a a cikin gari, wani aiki sai jan wuya mu kutsa daji. A lafiya uwar gidan kere, amanar kura kya ci da gashi. Dawa dai gidan maza tsanani yana dajin gurbu. Ku bar faɗa musu wahalar sanar da su daɗin. Maza na cikin dawa, mata na gida suna yin girki. Wuya a dajin gwiɓau, wuya a dajin fatalaki, wuya ta ƙare a kan Barde, yau ya taɓo ajalinsa. Ilahirin jikina banda rawa babu abin da yake yi saboda tsumin da ya tayar min har nake jin da a ce Barde na gabana babu abin da zai hana na tsarge ruhinsa gida biyu. Duk da kowa ya san Barde a cikin garinmu ba kanwar lasa ba ne. Da sauri na faɗa bukkarmu na ɗebo gurin damatsen hannuwana da wuya na kunce fatar mesar da ke ɗaure a ƙuguna na ɗaura ta damisa, sannan na ɗauko kwari da baka haɗe da zabgegiyar adda na fito wurin da su goga suke tsaitsaye. Suna ganina suka yi yunƙurin saka kai, a hanzarce na dakatar da su da cewa wannan fitar ba taku ba ce saboda Barde gidanmu ya taɓo ba ku ba. Na yi rantsuwa da abar bauta ba zan dawo gida ba sai na sauke kan Barde daga gangar jikinsa. Nan na tsala wata ƙara. Sai na fara yi wa kaina kirari. Sai ni sarauniyar baka jikar marigayi Baushe amanar kura. Kwanciyarka ka huta, muna tafe idan dabbobi sun ƙare. Sai ni yaƙi ban san wasa ba, abar bauta ta buɗa mana, ta buɗa mana. Matuƙar na saka kai ko a yau ko a yanzu ban san namiji ba sai na ga taɓo a jikinsa. Wahala a hanyar tuƙu, wuya a hanyar baɗaki, wuya ko da magani ba daɗi ko ana ha maza ha mata sai na dawo da kan Barde a hannuna. Ina gama zabga kirari cikin haɗin bakin tawagar da ke wajen suka furta, dawa dai sarauniyar kwari da baka, abar bauta ta buɗa miki a dajin gurɓu. Har na saka kai zan fita na dawo wajen mahaifiyata na rusuna saitin kunnenta ina faɗin ki roƙar mana abar bauta da ta rinjayi ɗaya ruhin kar ya ziyarce ni, ina tsoron kada Barde ya yi nasara a kaina. Cike da ƙwarin gwiwa ta furta min, sa'a dai sarauniya abar bauta ta buɗa miki, ɓoyayyen ruhi ba zai ƙara ziyartar ki ba. Ina gama sauraron ta na fice daga cikin gidan cike da ƙwarin gwiwa na nufi wajen da na tabbatar Barde na zama da 'yan koransa.